Majalisar Tarayyar Najeriya ta amince da buƙatar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na karɓar bashin dala biliyan 2.347 daga kasuwannin hada-hadar kuɗi domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar nan da kuma biyan lamunin Eurobond. Tinubu ya ce bashin zai bi tsarin dokar kula da bashi na shekara 2003 wadda ke buƙatar amincewar majalisa kafin ɗaukar sabon bashi. A nan kuma, tattaunawar gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASUU ta zurfafa, inda aka fara sakin naira biliyan 2.3 ga jami'o'i a faɗin ƙasar domin magance matsalolin walwalar malamai. Ministan ilimi, wato Dr. Maruf Olatunji Alausa, ya ce kuɗin da aka fitar na naira biliyan 2.311 ya haɗa da albashin rukuni na takwas da basussukan kuɗin ƙarin girma na ma'aikatan jami'a. A ƙetare kuma, rahotanni sun nuna ana aiwatar da kisan kiyashi a Al-Fashir na Sudan, abin da ya sa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka bayyana yaƙin na RSF da sojojin Sudan a matsayin ci gaba da kisan kiyashin Darfur. A wasanni kuma, gasar cin kofin Carabao na Ingila, Liverpool ta sha kashi da ci 3 a hannun Crystal Palace. Ismaila Sarr ya zura ƙwallaye biyu, yayin da Yeremy Pino ya ƙara ta uku, wanda ya zama rashin nasara ta shida cikin wasanni bakwai ga Liverpool. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.